A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba kunna ba ai. Irin dai jiya aka bar ɗayar a ciki. Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun haɗu a wannan safiya mai albarka 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda shine daidai da 20 ga watan April shekara 2022 miladiya. Ci ba da tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat. Jiya idan ba a manta ba mun kwana a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa'lamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa kai zuwa ga tattaunawa akan ta ba. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin wannan aya, za mu maimaita ma'anarta a dunkule saboda alaƙar da take da ita da ayar da muka kwana a kanta. Allah yana gaya wa bayinsa muminai da cewa su sani cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a cikinsu, ma'ana yana raye da su. Da a ce zai biye musu akan galibin al'amuran da suke fatan a ce ya kasance ko suke tunanin a ce wannan abun ya kasance, to tabbas da sun wahala. Sai dai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu ko ya azurta su da son imani a cikin zukatansu, kuma ya ƙawata musu wannan imani a cikin zuciyoyinsu. Hakanan ya sanya musu ƙin kafirci da fasikanci da saɓo a cikin zukatansu. Allah ya ce ula'ika humur rashidun, lallai waɗannan masu wannan sifa da aka ambata a cikin wannan aya su ne shiryayyu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa fadlan min Allah wa ni'ma. Waɗannan siffofi da suke da shi, waɗannan siffofi da Allah Maɗaukakin sarki
Wannan ɗan ki riƙe ta ko kuma ki
Wala ba zan iya ba, da ƙyar nake zaune a gurin karkara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fadlan min Allah wa ni'ma. Waɗannan siffofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta waɗannan bayan Allah muminai, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, da ma dukkanin wani mumini da zai biyo bayansu wanda zai siffantu da irin waɗannan siffofi, to ya sani cewa waɗannan siffofi ko halaye ko ɗabi'u ko abin da yake ji a zuciyarsa ya ƙudire na irin waɗannan ayyuka da Allah ya ambata, to ba komai ba ne bai gadar mishi da su sai falalar Ubangiji subhanahu wata'ala, ta yadda wannan al'amari ya zamanto ni'ima ne a gare su. Allah da ya so sai ya azurta wasu bayin waɗanda ba su ba da samun wannan dacewa da samun waɗannan falaloli a tare da su. To amma sai Allah ya ba su kuma ya gaya musu cewa su sani kuma su ƙudurce cewa lallai wannan abu da suke ji a cikin zuciyarsu na ƙaunar imani, na ƙaunar ayyukan alkhairi, Na kyamatar kafirci da fasikanci da saba ma wa Allah Maɗaukakin sarki, to su sani cewa ni'ima ce da Allah ya musu kuma falala ce Allah ya azurta su da ita. Don haka wallahu alimun Hakim, Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi kowa sanin dacewa da wane ne wanda ya cancanta ya shiryar da shi, wane ne wanda ya kamata ko ya ga dama Allah ya azurta shi da wannan falala ta ni'ima ta abin da ya shafi cikar imani a cikin zuciyar ɗan adam wanda yake musulmi. Wallahu alimun Hakim, ai masani ne da abin da yake faruwa, masani ne da abin da ya dace, sannan kuma mai hikima ne a cikin maganganunsa da ayyukansa da dukkanin wani abu da ya kaddara da hukunce-hukunce na shari'a da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta wa bayinsa muminai. Ko menene Allah ya san da zaman shi, kuma Allah ya tanadar da wata hikima a cikin kaddara hakan, sawa'un hankulan ɗaiɗaikunmu ko a dunkulenmu ya riski wannan hikima ta Allah Maɗaukakin sarki ko bai riska ba. Da haka a cikin waɗannan ayoyi sai mu fahimci cewa lallai babban ni'ima ce Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maka ƙawa ta imani a cikin zuciyarka. Bayan kasancewarka mumini kuma ka riƙa jin daɗin imanin a cikin zuciyarka, kana ganin shi cewa ado ne da kwalliya akan ita karan kanta zuciya. Sannan ka kyamaci kafirci da kafirai da fasikai da wasu ayyuka na sabo da ake aikatawa, shi ma alamu ne na imani kuma ni'ima ce daga Allah Maɗaukakin sarki a kanka. Domin da yawa yawa za a iya samun mutum wanda yake yana da imani a zuciyarsa, amma kuma in aka zo matsala ta kyamatar kafirci da munanan ayyuka sai a samu matsala a nan gurin. To amma duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa ma waɗannan guda biyu, to lallai ya sani cewa Allah ya nufe shi da shiriya, Allah ya nufe shi da alkhairi, kuma ni'ima ce da falala da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi, wanda ya kamata ko ya zama dole ya riƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima. Wala in shakartum la azidannakum. Sa'ilin da ka yadda cewa wannan ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, ka gode mishi ta hanyar biyar da wannan ni'ima ta hanyar da yake so, hanyar da take ta neman yardarsa, da kuma ambatawa a baki da ƙudircewa a zuci, to sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajarka, ya ƙara nutsar maka da wannan ni'ima a cikin zuciyarka ta kasance tana hauhawa, kamar yadda yake abu ne sananne a tsakanin malamai na Ahlus sunna na cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa gwargwadon yadda bawa ya riko da sababban da za su ƙara mishi imanin, gwargwadon yadda Allah ya azurta shi da ni'imar ƙaruwan imanin a cikin zuciyar shi. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin wannan aya: wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan kuma wasu ƙungiyoyi biyu na muminai suka yi yaƙi da junansu, sai ku yi sulhu a tsakaninsu. To idan ɗayarsu ta yi ta'adda a kan ɗayar, to sai ku yaƙi wadda ta yi ta'addar kuma ku yi adalci. Lallai Allah yana son bayinsa waɗanda suke masu adalci. Lalle musulmi, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Lallai musulmi yan uwan juna ne, sai ku yi sulhu a tsakanin yan uwanku kuma ku kiyaye dokokin Allah don a jikanku. Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa bayinsa Muminai umarni da abin da ya kamata a ce sun aikaita sa'ilin da aka samu saɓanin fahimta a tsakanin muminai tsakaninsu da juna. Kamar yadda muka sani cewa sunna ce ta rayuwa, Allah bai sanya cewa ɗan adam zai wanzu yana rayuwa da jinsin junansa ba ba tare da an samu matsala ko an samu saɓanin fahimta ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da hukunci na ya ya kamata idan an samu irin wannan saɓani, ya ya kamata waɗanda ba sa cikin wannan da'ira, ma'ana ba su ne ɗaya daga cikin ɓangarori biyun da aka samu saɓani ba, meye abin da za su aikata ga waɗannan wanda suke samun saɓani. Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo hadithi wanda yake ingantacce ne daga Sahihul Bukhari a ƙarƙashin wannan aya mai albarka, inda ya ambata shi a matsayin shi ne dalili na saukar wannan aya mai girma. Hadithin an karɓo shi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Anas bin Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa an zo an samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ake ce mishi shin ina ma zai samu dama, ina ma Annabi zai yadda ya je ya kai ma Abdullahi bin Ubay bin Salul ziyara. Abdullahi bin Ubay bin Salul sananne ne da cewa shine shugaban munafukai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina. To ta iya yiwuwa waɗanda suka kawo Annabi wannan shawara sun kawo ta ne da zumma cewa Annabi ya kai mishi ziyara ko a samu zuciyar shi ta shiryu ta bar aikin da take aikatawa na munafunci, ko kuma ko da shi ɗin bai shiryi ba, to sai ya kasance waɗanda suke tare da shi ko suke mara mishi baya daga cikin mutanensa su a ribato tunaninsu ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da kanshi ya je ya kai mishi ziyara, sai su gane cewa ko su ƙara nutsuwa cewa lallai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake akan shi gaskiya ne, ta hanyar fassara wannan gaskiyar tasa a cikin ayyukansa da sauƙin kansa da tawazu'unsa. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da wannan shawara, ya tashi ya ebi mutane suka tafi gurin Abdullahi bin Ubay bin Salul. A yayin tafiyan nan tasu sai suka bi ta wani guri ko wata hanya da take cike da taɓo. Da haka sai abin hawansu ko ƙafafunsu duk ya kwashi wannan taɓo ɗin ya zamanto yana jiki. Annabi yana akan jaki. Da haka da suka ƙarasa gurin Abdullahi bin Ubay bin Salul, da ya so ya wulaƙanta Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin shi na wanda yake munafiki, wanda imani bai nutsu a cikin zuciyarsa ba, sai yake cewa Annabi, warin jakin nan naka ya ishe ni. Ma'ana yana ƙoƙarin ya tozarta Annabi da cewa dabba ko abin hawan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hawo ya zo da ita gurin ita kanta ta dame shi, ballantana ma ya iya jurewa ya tsaya ya saurari me abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗa. Yana rufe bakin shi da faɗin wannan magana, sai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mishi, na rantse da Allah, warin da kake cewa kana ji ko warin da kake ji daga jikin jakin Annabi to ya fi ka ƙanshi a wurinmu. Saboda irin tsananin yadda sahabbai suke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke son shi, kuma suke martaba shi, suke kare mutuncin shi. Duk abin da aka tuhumo ko aka wurgo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake na tozarci ko na izgili, to kai tsaye suke mayar da martani, saboda zuciyoyinsu ba za su yarje musu su saurara ma duk wanda yake irin wannan aiki ba, saboda yanda imani da ƙaunar manzon Allah take ciki a cikin zukatansu. Shi kuma yana faɗan wannan amsa, sai ɗaya daga cikin mabiyan Abdullahi bin Ubay bin Salul ran shi sai ya ɓaci. Shi ma yana ganin me an faɗa ma wa ubangidansa ko shugabansa baƙar magana. Da haka shi ma sai ya harzuko, sai ya mai da shi ma martani da baƙar magana, sai saɓani ya fara aukuwa a tsakaninsu, aka fara musayar yawu, har abin ya kai ga an ɗauki tamka ta dabino ana dukan juna da ita, ana dukan juna da hannu, ana dukan juna da takalma. To da wannan al'amari ya faru, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Ma'ana Allah yana yi ma wa muminai umarni da cewa sa'ilin da aka samu irin wannan saɓani, me ya kamata su aikata? Sai su yi ƙoƙarin kawo saiti da daidaito a tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma.
Idan ɓangarori guda biyu na muminai suka samu matsala, suka samu saɓani, watakila ma har abin ya kai ga yaƙi ko da doke-doke, to waɗanda suke a gefe ba za su ce mu ba ruwanmu ba, mu ba ta shafe mu ba, mu ba da mu ake yi ba, mu ana tuna mu ido ne namu. A'a, ba shine abin da shari'a ta koyar ba. Abin da shari'a ta koyar shine a yi ƙoƙarin a samar da maslaha a tsakanin muminai in an samu matsala. Domin mun ga anan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minin, Allah ya kira su da imani duk da yake an samu saɓani a tsakani. Kuma a nan gurin ba ana nufin Abdullahi bin Ubay bin Salul yana cikin muminai ɗin tsantsa ba, sai dan cewa ya fito ne a rigar musulunci, ya fito a rigar imani. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi khitab da shi da jama'ar shi a matsayin haka ɗin, domin kuma ya shar'anta cewa muminai ɗin su siffantu da wannan sifa ko da wannan aiki. Da haka ne Imamul Bukhari da yawa daga cikin malaman hadisi suke kafa hujja da cewa idan mumini ya aikata ma'siya ko ya aikata wani babban laifi a ƙarƙashin inuwar musulunci, to wannan laifi ba za a kira shi da cewa ya fidda shi daga musulunci ba. Domin duk da wannan saɓani da aka samu da babban laifi da aka aikata, to amma Allah ya kira su da suna muminai. Ba kamar yadda khawarijawa suke itikadin cewa duk wanda ya aikata babban laifi to kawai a ɗauke shi daga da'irar musulunci, ya zamo wani abu daban wanda hukuncin shi ba zai bayyana ba sai a ranar gobe kiyama, kamar yadda suke ƙudirewa a zuciyarsu. Don haka mu sani cewa saɓani tsakanin muminai baya fidda su daga wannan suna nasu da suke da shi na muminai. Duk irin zafin saɓanin da za a samu, kuma duk irin girman laifin da mutum zai aikata, matuƙar ba laifi ba ne da yake ƙarara a nassi na shari'a yana fitar da mutum daga musulunci, to ba za ka cire mishi sunan musulunci ko imanin 'yan uwansu idan an samu matsala. Kai kafin ma a zo akan nusus na hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a cikin Alkur'ani ayoyi daban-daban sun nuna yadda Allah maɗaukakin sarki yake kwaɗaitar da bayinsa da cewa su yi ƙoƙarin su samar da daidaito a tsakanin ɓangarori guda biyu da aka samu matsala, mutum ɗaya da mutum ɗaya, ma'ana mutum biyu, wannan yana nan, wannan yana nan, mutum biyu da mutum biyu, mutane da yawa da mutane da yawa, 'yan wannan ƙabila da 'yan wannan ƙabila, 'yan wancan gari da 'yan wancan gari, ko ma dai menene adadin ɓangarorin junan, abin da dai ake so shine in an samu saɓani to a yi ƙoƙari a samar da daidaito daga ɓangaren da watakila za a iya cewa ba sa cikin rigimar kai tsaye. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fattaqullah wa aslihu dhata bainakum. Allah ya yi umarni da a ji tsoronsa kuma a yi ƙoƙarin a samar da sulhu akan abin da ya shafi saɓani wanda yake a tsakaninmu. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Alkhairi ne mai girman gaske ka tsinci kanka a cikin mutanen da suke ƙoƙarin su samar da fahimtar juna da daidaito a tsakanin mutane. Shi kuma sulhu a kowane yanayi ne, sulhu alkhairi ne. Allah ya ce was-sulhu khair, samar da sulhu a tsakanin mutane da tabbatar da shi alkhairi ne. Shi sa zamu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi jikansa Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu da cewa inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allah an yusliha bihi bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi jikansa dan gidan Nana Fatima radiyallahu anha, Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhuma jami'an, da cewa lallai shi babban mutum ne, lallai shi shugaba ne. Sai Annabi yayi fatan cewa la'alla Allah zai iya sanya shi ya kasance shi ne raba gardama tsakanin wasu ɓangarori guda biyu na musulmi sa'ilin da suka samu wani gagarumin saɓani a tsakaninsu, wanda kuma wannan shine abin da ya kasance bayan wafatin ko bayan rasuwar Sayyidina Ali radiyallahu an, da turka-turka ta mulki ta kasance tsakaninsu da Banu Umayya. Sayyidina Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu shine ya samar da sulhu ta hanyar tanazuli akan abin da ya shafi mulki da wasu suke ganin shine ya fi cancanta da ya zamanto yayi mulki a wannan lokacin. Don haka sulhu, kamar yadda Allah ya faɗa, alkhairi ne a kowane irin fanni ne na rayuwa, tsakanin 'yan uwa ne na jini ko tsakanin 'yan uwa na imani.
Shari'ar musulunci ba ta kwaɗaitar da cewa 'yan uwan juna ko 'yan uwa na ƙarƙashin inuwan musulunci su zauna da juna bisa ga gaba, bisa ga rashin fahimtar juna. A'a, abin da ake so kullum ya zamanto an samu fahimtar juna, an samu ƙauna da kyautayi a tsakani. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Idan ya kasance ɗaya ɓangare a cikin ɓangarori guda biyu nan da ake samun saɓani ya bijire, ko dai ya ƙi yadda ma da a yi zaman sulhun gabaki ɗaya saboda ya hau kujeran naƙi, yana ganin cewa ni rikici yanzu aka fara, ni ba zan haƙura ba, ni kamar ni ba za a yi min kaza ba, ni wallahi sai na ɗau fansa, ko irin abin nan a ce yanzu ma aka fara, ko shege kafasa da Hausawa ke cewa ai ta rikici ya ƙi yankewa irin na lokacin jahiliya, a shekara ɗaruruwa ana fama da gaba da yaƙi da tashin hankali. To idan ya zamana cewa ɗaya ɓangaren nan ya ƙi yadda da a yi zaman sulhu kwata-kwata, ko kuma an zauna an yi sulhun amma kuma sai ya ƙi bin dokokin sulhun, ya ƙi bin yarjejeniyar da aka gindaya ta yadda za a samu maslaha a tsakiya, domin shi dama sulhu ba zai yiwu a ce dukka ɓangarori guda biyu sun samu abin da suke so 100% ba. Ana tsayawa ne a tsaka tsakiya, kai ka samu kaza ka yi haƙuri da shi, wannan ɓangaren ma ya samu kaza ya yi haƙuri da wannan ɓangaren, sai a tsaya a tsakiya bisa me, bisa maslaha. To idan aka yi wannan yarjejeniyar, aka yi wannan zaman, sai aka samu ɗaya ɓangaren sai ya yi ƙememe ya ƙi bin wannan dokoki ko wannan yarjejeniya da aka tsaya a kai. Wannan ittifaƙiyya, ma'ana alƙawari da aka ƙulla, sai ya ƙi ya bi, ma'ana ko dai abin ya kasance tun farko a ƙi sulhu ko kuma a yi sulhun amma ya ƙi bin dokoki. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma waɗannan masu sulhu da ragowar muminai da cewa fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi, to a yaƙi wannan wadda ta kangare in ta ƙi bin yanda aka tsara ko yanda aka yi alƙawarin za a yi wannan sulhu ko kuma za a gudanar da zamantakewa ko mu'amala bayan gudanar da wannan sulhu. Allah ya ba da dama da a yaƙe ta, to amma wani irin yaƙi? Ba kawai dan kin yi sulhu tsakanin wance da wance a yi haƙuri a yafe a yi kaza shi kenan, idan ta ƙi yadda ko ta ƙi bi sai ki je ki ɗauko makami ba, ko ki ɗauko wani abu ki ce Allah ya ce faqatilu. A'a, ana bin abin ne bisa maslaha, bisa gwargwadon abin da dama ko maslaha ko yanayi ya faralanta. Ta iya yiwuwa da magana za a zo a yaƙi wannan aikin da wannan ta aikata na bijirema wannan sulhu. Ta iya yiwuwa sai an gayyato wasu atraf, ma'ana sai an ƙara gayyato wasu ɓangarori bayan ɓangarorin da dama suna cikin maganar. Yanzu sai a kira wanda ake ganin ya isa ya faɗa wa wance ta ji, wane ya isa ya faɗa a gidan su wane a saurara, sai ya zo ya ba da haƙuri ya kuma daddannewa, saboda me da abin da ake so a samu shine bisa maslaha. To amma duk da haka ɗin sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Allah Maɗaukakin sarki sai ce to idan ta yadda, ma'ana wannan da ta bijire ko ta ƙi yadda a yi sulhun ko kuma aka yi sulhun ta ƙi yadda ta bi, to sai ta dawo bayan an tunatar da ita hanyar Allah Maɗaukakin sarki, an tunatar da ita mahimmancin sulhu, an sa waɗanda za su faɗa a ji sun faɗa musu, ko kuma al'amarin ya yi girma watakila har ya kai ga izuwa da sai da aka yi amfani da ƙarfi ta hanyar amfani da imma hannu imma makami aka karkato da tunaninsu, sai a dawo kuma sai a kuma zaman wani sulhun na musamman. Allah sai ya ce fa aslihu bainahuma, a sake yin wani zaman a tabbatar da abin da yake zai zamanto maslaha bisa ɓangarorin juna. Me zai tabbatar da cewa Allah yana so a tabbatar da maslaha ɓangarorin junan shine faɗin sa bil adli. Allah ya yi togaciya. Duk abin da masu sulhu za su gudanar a zamantakewa ta zaman sulhu ko zaman ƙaddamar da sulhu, to dole ne ya siffanta da adalci. Shi kuma adalci sifa ce wadda Allah Maɗaukakin sarki yake santa kuma ya siffanta kansa da ita kuma ya haramta ta ga bayinsa. Ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin hadisin Qudsi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake rawaitowa daga gare shi cewa ya ku bayina, ni na haramta zalunci a kaina, kuma sannan ni ba na son zalunci, kuma na haramta zalunci a tsakaninku. Ma'ana Allah da kansa da ya halicce mu bai ba wa kansa damar Ya zalunce mu ba, wanda inda a ce sifa ce mai kyau, to Allah Maɗaukakin sarki shine zai fara siffantuwa da wannan sifa kafin ma ya mana umarni da ita. To Allah Maɗaukakin sarki da yake shi tsarkakakke ne daga dukkanin wasu munanan siffofi masu tawaya, da haka bai siffanta da zalunci ba, sannan kuma ya haramta cewa bayinsa kada su kasance masu aikata zalunci a cikin mu'amalolinsu da tsakaninsu da juna. Kai abin ma ya kai da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta zalunci ko ya hani bawa da ya zalunci kansa da kansa ma kafin ya zalunci waninsa wanda yake ba shi ba. Da haka idan an tashi za a yi zama na wannan sulhu, to a yi ƙoƙari a yi sulhu wanda yake cike da adalci. Kada a lura da cewa wannan ɓangaren ai ya wahalar da mu, ai ya mana abin haushi, ko da ƙyar muka shawo kansa, ko sai da ya ba mu wahala muka yi ta bi kwana kaza muna mishi kaza, don haka shi ma wallahi sai mun ba shi wahala, ko shi ma za mu tauye shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah madaukakin sarki yake cewa kada wani rashin kyautawa ko ijirami da wasu mutane za su yi su sanya ko su zamo dalilin da zai sa ku zo ku kase musu mu'amala ta adalci. Duk irin yadda saɓani ya kai, duk irin yadda rashin kyautawar wani yake a gare ka, kada ka yadda ka ɗauki hakkin shi ta hanyar rashin yi mishi adalci a koma menene, ba ma a wannan babi na sulhu kaɗai ba, a ko menene. Labari in zaki bayar akan ƙawarki, ki bayar da labari na gaskiya na adalci. Idan matsala kuka samu ko faɗa kuka yi, to ki ba da labari na gaskiya na adalci. Abin da ta yi ki faɗa, wanda bata yi ba ki kira mata. Wannan shine cikar adalcinki a kanta. Duk yanda zai zamanto kuna da saɓanin fahimta da rashin jituwa da wata ko da wani ko da wasu ko da 'yan gidansu wane, kar ki yadda ki siffanta da siffa ta rashin adalci a kansu ta hanyar ɗora musu abin da ba shi suka aikata ba, dai sai ya zamanto kin zalunce su da harshenki, ko ta hanyar yi musu wata mu'amala wadda take mummuna sai ya zamanto kin zalunce su a mu'amalance. In kina so Allah ya taimake ki, ya baki nasara akan dukkanin al'amuran da kika sa a gaba a rayuwa, to ki siffanta da sifa ta adalci, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gadar miki da sakamakon da yake gadar mawa bayinsa masu tsoronsa, masu tsantseni akan bin abin da Allah ya haramta. Domin da ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci domin ya fi kusa izuwa ga tsoron Allah, ya fi kusa izuwa ga bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, bal ma shine bin umarnin Allah ɗin kai tsaye. Da haka ki siffanta da abin da Allah yake so, lamari ne ko yanayi ne da zai kasance ya gadar miki da kwanciyar hankali da samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki da kuma samun nasara da ɗaukakar sha'ani akan duk abin da kika sa a gaba a cikin rayuwarki, domin kin bi abin da Allah ya yi umarni da a yi shi. Da haka sa'ilin da aka zo za a yi wannan zama na sulhu, to sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma bil adl, ay musu sulhu da adalci. Sai Allah ya kuma jaddadawa ya ce wa aqsitu, kuma a yi adalci. Alqistu da al'adulu kalmomi ne da suke nuna adalci a Hausa ta kai tsaye. Ma'ana bayan Allah ya ce a yi adalcin, sai ya kuma jaddadawa, nanata abu kuma me yake nunawa? Yana ƙara fito da muhimmancin wannan al'amarin fili da nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki lallai yana nufin adalcin nan, ba wai tawili ko juya maganar zuwa ga wani abu wanda ba shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ba. Hakika sifar adalci sifa ce wadda take mai girman gaske, sifa ce wadda take a matsayin sadaka ga bawa mumini wanda ya aikata. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, kullu yawmin tatlu'u fihi ash-shamsi ta'dilu bayna ithnaini sadaqa. Duk wata rana da za a samu rana ta keto ta fito daga gabas ta faɗi zuwa yamma, a wannan rana ya kasance kayi sulhu a tsakanin mutane guda biyu da suke da saɓani da juna bisa adalci, to wannan sulhu da kai ko wannan aiki da ka aikata zai kasance maka sadaka ne a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Za ka same shi a cikin ladanka ko ma'auninka wanda yake na lada a ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa bayinsa wanda suke masu adalci wasu manabir min nur, ma'ana wani matsayi wanda yake na haske a ranar gobe kiyama a gefen dama na al'arshinsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya furta a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito.
Sai ya ce alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahalihim wa ma wallu. Wa'innan masu adalcin da za su samu wannan manabir min nur ɗin a ranar gobe kiyama, za a ba su wasu mimbari na haske a gefen al'arshi daga ɓangaren dama a ranar gobe kiyama. Su ne wa'inne? Su ne wanda suke adalci a yayin da suka tashi zartar da hukunci. An zo an ka miki ƙara da wance da wance sun samu matsala, da wance da wance an yi faɗa, to ki yi magana ko ki hukunci wanda yake na adalci. Yaranki guda biyu sun samu saɓani a tsakaninsu, ki hukunci wanda yake na adalci. Wanda duk kika isa da shi har aka kawo miki ƙara aka ce miki ki zartar da hukunci, to ki hukunci na adalci. Wa ahalihim, da cikin iyalansu. Ashe a iyali ma adalci ake nema, ba wai dan ƴaƴan duka naki ba ne ba, ba wai dan ƙannan duka naki ba ne ba, dan kin isa da su kina ganin ke ɗin a gaba kike da su sai ki yanda kike so. A'a, abin da ake so shine ki adalci. Kai da duk wani abu ma wanda aka jingina miki lamarinsa ko ba ki da alaka da shi ta kai tsaye, sai aka kirawo ki aka ce miki ki zo ki zo ki sulhu akan abu kaza ko ki yanke hukunci akan abu kaza, to abin da ake buƙata shine ki adalci. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, domin ya ce wallahu yuhibbul muqsitin. Allah yana son bayinsa waɗanda suka siffanta da sifa wadda take ta adalci a cikin mu'amalolinsu da ayyukansu baki ɗaya. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa innamal mu'minuna ikhwa. Haƙiƙa muminai ga baki ɗayansu ‘yan uwan juna ne. Ma'ana ukuwa ta imani Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana ko yake tabbatar mana a cikin wannan aya da waɗannan kalmomi guda uku, innamal mu'minuna ikhwa. Tabbas musulmi ko muminai ‘yan uwan juna ne. Malamai suka lissafa wannan ayar a matsayin wata umda ce, ma'ana wani asali ne, wani tushe ne, wani rukuni ne na tabbatar da kyakkyawar alaƙa tsakanin muminai da junansu, domin Allah ya fara sanya cewa su zamanto ‘yan uwan juna kafin komai. Ita kuma ‘yan uwantaka ita ce take gadar da mu'amala kyakkyawa, gadar da mu'amala ta tsakani da Allah, gadar da mu'amala ta tausayi da jin ƙai da soyayya da rahama a tsakanin juna. Da haka sai Allah ya fara tabbatar da wannan ‘yan uwantaka ta addini wadda take tafi kowace ‘yan uwantaka da muka sani. Duk wata ‘yan uwantaka tana biyo bayan ‘yan uwantaka ne ta addini. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan kafirai suka tuba, suka karɓi musulunci, suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, to sun zamo ‘yan uwanku a addini. Ashe daga an zamo musulmi, an yadda da abin da Allah da manzansa suka zo da shi ko Allah ya aiko manzansa da shi na saƙo, to an zamo ‘yan uwan juna. Ko kina jin yare na ko ba na jin yarenki, ko gidanmu ɗaya ko ba gidanmu ɗaya ba, ko ƙabilanmu ɗaya ko ba ƙabilanmu ɗaya ba, ko ƙasarmu ɗaya ko ba ƙasarmu ɗaya ba, ko launin fatanmu ɗaya ko ba launin fatanmu ɗaya ba. Musulunci ya haɗa inuwa ta imani ko ƙulli na imani ya riga da ya shiga a tsakani. Don haka meye abin da ake buƙata? To shi kenan an zamo ‘yan uwan juna, za a mu'amalanci juna da ƙauna da tausayi da jin ƙai a tsakani. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, to ku yi ƙoƙarin samar da sulhu a tsakaninku, samar da sulhu a tsakanin ‘yan uwanku. Idan ɗan uwa da ɗan uwa suka samu matsala ko suka samu saɓani, abin da ya kamata ɗaya ɗan uwan ya yi shine abin zai dame shi, saboda dukkaninsu ‘yan uwan shi ne, bai so ko bai fatan ya ga a ce an samu rashin jituwa ko gaba a tsakani, domin ‘yan uwantakar ba za ta tafi yanda ake so. Shi sa sai Allah ya ce fa aslihu baina akhawaykum, ku yi ƙoƙarin samar da sulhu a tsakanin ‘yan uwanku. Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan aya da ya zo tafsirin ta sai ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Allah da ya faɗi cewa innamal mu'minuna ikhwa, me yake nufi ko me Allah yake ƙoƙarin ya bayyana wa bayinsa muminai? Sai ya ce fi dini wal hurmat la fin nasab. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan, ‘yan uwantaka wadda take ta addini, ‘yan uwantaka da take tabbatar da alfarmar juna a tsakani, ba ‘yan uwantaka wadda take ta jini ba. Shi sa sai aka ce ukhuwatu din, ita ‘yan uwantaka wadda take ta addini ta fi tabbatuwa sama da ‘yan uwantaka wadda take ta jini. Domin me? Ita ukhuwa ta nasaba, ukhuwa ko ‘yan uwantaka wadda take ta jini, alaka wadda take ta jini, Tana iya gutsirewa ta yanke sa'ilin da addini ya sha bamban. Idan ya zamanto ke musulma ce, ‘yar uwarki wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wadda kuke uba ɗaya, ko ‘yar amminki ko ‘yar halinki, ko ma dai yaya ne, kuna da dai alaka ta jini a tsakaninku, ba musulma ba ce ba, to wannan alaka taku ta zamanto mai rauni, balma ta yanke. Ta yanke ba bisa cewa ba za ki mu'amala da ita ba, sai dai ta yanke bisa cewa babu wannan ƙarfin alaƙar ta imani a tsakaninku, babu wannan alaƙar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tsakanin muminai na jin ƙai da rahama da kyautayi da ƙoƙarin a samarwa ko a tabbatarwa da juna maslahohin juna bisa adalci da wasu abubuwa waɗanda suke ba sa halatta tsakanin musulmi da ɗan uwansa ko kuma da ɗan adam wanda yake ba musulmi ba. Da haka uhuwa ta musulunci, uhuwa ta addini ita ce uhuwa wadda take tabbatacciya, wadda ba ta yankewa ko da ba da ɗan uwanka na jini ba ne ba. Kamar yadda muka misali ɗazu, da ya zamanto mutum ya kasance musulmi, to ya zamanto ɗan uwanki da ya kamata ki bashi dukkanin kulawa, ki bashi dukkanin kyautayi, ki bashi dukkanin ƙauna da soyayya kamar yadda shari'a ta gindaya ko ta koyar. Sa'ilin da kuma ko da ɗan uwanki ne ko ‘yar uwarki ce ta jini, da zaran ta kasance ba ta yi imani da Allah da manzansa ba, to duka wannan alfarmomi da musulmi yake da shi akan ɗan uwansa musulmi ta sarayar da su, ta banzatar da su, ba ta da haƙƙin da za ta ce miki dole sai kin tabbatar mata da su, domin shari'a musulunci ba ta koyar da haka. Da haka da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa aslihu baina akhawaykum, to ku mu'amalan ko ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku nan su su biyu, domin taimakon su ne za ku yi. Wannan sulhu, kamar yadda Allah ya faɗa a ayar ta gabata, ya kasance bisa adalci, ba bisa zaluncin juna ba ko bisa zaluntar wani ɓangare ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadisi ingantacce, al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yadhlimuhu wa la yaslimuhu, babu cutarwa ko babu zalunci tsakaninki da dan uwanki musulmi. Kai ka ce wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fassara ko yana dunkule mana ma'anar abin da yake a cikin wannan aya ne mai girma. Don haka ka mu'amalanci 'yan uwanka musulmi idan an samu matsala ko mafsada a tsakaninsu da sifa wadda take ta 'yan uwantaka, wanda wannan sifa ta 'yan uwantaka ita ce za ta gadar da ai mu'amala ko ai sulhu wanda yake cike da adalci. In an samu matsala, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba shi nuna ni ba ruwana, ni ba na ciki, domin musulmi ga baki ɗayansu 'yan uwan juna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga nan mana misali da cewa muminai a abin da ya shafi ƙaunar junansu, a abin da ya shafi jin kan junansu, a abin da ya shafi yi wa junansu wasici da abin da yake na alkhairi a gare su da zai amfane su, kamar kwatankwacin gangar jiki ne guda ɗaya. Idan ɗaya ɓangaren ya koka da abin da zai same shi na damuwa ko na ciwo ko na raɗaɗi, to ragowar jikin ma ba zai samu kwanciyar hankali ba, ba zai samu nutsuwa ba, dole sai ya yi ƙoƙarin ina mafita take a samarwa inda wannan matsala ta faru. Da haka haka ya kamata ko haka ya wajaba musulmi su mu'amalanci 'yan uwansu. 'Yan uwantaka ta musulunci, ina ƙara jaddadawa, ita ce sama da komai, domin Allah ne ya ƙullata, manzansa sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce, idan ɗayanku ya yi mawa ɗan uwansa musulmi addu'a ba tare da ya sani ba, ba tare da ya zo na ce mai na yi maka addu'a ba, a ɓoye daga shi tsakaninsa da Allah ya roƙa ma wani abin da yake nema ko abin da ya shiga na ƙunci ko damuwa ko neman alkhairi na duniya da na lahira, to mala'iku za su ce amin, kai ma Allah ya baka kwatankwacin wannan. Mahallin shahid shine a nan annabi cayi idan me musulmi ya roƙawa ɗan uwansa. Ashe ta kowane ɓangare in muka koma a cikin Alƙur'ani da cikin hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa musulunci yana tabbatar da ƙauna da jin ƙai da tausayi da rahama a tsakanin juna, tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin mumini da mumini. Wannan kuma shine abin da Allah ya umarni da shi. Allah ya ce fa aslihu baina akhawaykum, ku yi ƙoƙarin samar da sulhu tsakanin ɓangarori guda biyu ɗin nan da suka samu damuwa a tsakaninsu. Sai ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah a cikin dukkanin wani al'amura da za ku aikata, to ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum turhamun, ko kwa dace da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce A nan gurin akwai wata latifa. Allah madaukakin sarki da ya samar da uhuwa, ma'ana mu'amala ta ‘yan uwantaka tsakanin juna, kuma wanda wannan ‘yan uwantaka yana daga cikin abin da zai tabbatar da ita shine mu'amalantar juna da rahama da jin kai. Da ya kasance mutum ya mu'amalanci ɗan uwansa musulmi da rahama da jin kai, sai ya kasance sakamakon da Allah zai bashi shine samun rahama da jin kai daga gare sa. Wattaqullah la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah domin tabbas in kuka ji tsoron Allah kuka mu'amalanci junanku da rahama da kyautayi da jin kai, to tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai gadar muku da rahama, wanda dukkaninmu fatan mu dacewa da samun rahama ga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya datar da mu da rahamarsa. Imam Ibn Ashur a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar yake cewa Allah ya zaɓi sakamako da rahama ne in aka tabbatarwa da ‘yan uwantaka ta gaskiya a tsakanin muminai a cikin sha'ani na mu'amala da ‘yan uwantaka, sha'ani ne wanda yake ya siffanta da jin ƙai da tausayi, sai Allah ya zaɓi sakamakon ya kasance daga jinsin aikin da aka aikata. Ka yi rahama ga ‘yan uwanka, ka guje musu faɗawa fushin Allah, ka yi mu'amala ta adalci, ka so kar su kasance cikin gaba da juna domin kar su faɗa cikin fushin Ubangiji, ma'ana ƙaunar su kake, jin kansu kake, to kai ma sai Allah ya ji kanka ya azurta ka da rahamarsa, wanda ita ce abin da duk muke fata a rayuwarmu ta duniya da lahira baki ɗaya. Allah ya datar da mu da rahamarsa. Malama, bismillah.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ambata wasu ladubba wanda yake ya zama dole musulmi su mu'amalanci junansu. Kai ka ce Allah Maɗaukakin sarki yana faɗin wasu sabubba ne da a cikin wannan aya idan aka aikata su to za su gadar da samun saɓani da rashin jituwa da har za a zo neman mafita, kamar yadda yake a waɗannan ayoyi da yanzu muka kammala da su. Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la yaskhar qaumun min qaum, kada wasu mutane su yi wa wasu mutane izgili, kada su raina su, kada su yi musu ba'a. Allah ya ce la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, ta iya yiwuwa waɗannan mutane da kuke yi mawa izgili ko kuke yi mawa ba'a sun fi ku alkhairi. Alkhairi wanda yake yana komawa ne zuwa ga nau'in alkhairin da yake a gurin Allah Maɗaukakin sarki na ɗaukakar daraja. Wala nisa'un min nisa'in, hakanan wasu ɓangare ko yanki na mata kada ya kasance sun yi wani ɓangare ko yanki na mata izgili a cikin mu'amala. Asa an yakunna khairan minhun, ta iya yiwuwa su kasance waɗannan waɗanda suke yin izgilin to waɗancan da suke yi mawa sun fi su alkhairi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, kada ku yi jifa wa junanku ko ku aibata junanku, kuma kada ku gaya ma wa junanku sunaye waɗanda suke munana wanda ɓangaren ku ba zai yi farin ciki da ambata mishi irin wannan laƙabi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce bi salismul fusuqu ba'da al-iman, tir da sunan fasikanci bayan imani, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, duk wanda bai tuba ba daga irin waɗannan ayyuka to tabbas zai kasance cikin bayi waɗanda suke masu zalunci. A cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da jero mana wasu ladubba wanda ya kamata a ce muminai sun mu'amalanci junansu a kansu a kan dokokin da Allah ya shimfiɗa. Abinda Allah ya ce kar a yi ɗin to kar a yi, abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi to a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaum.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada sashi wani yanki na jama'a su yi mawa wani yanki na jama'ar wanda suke muminai ne ‘yan uwansu izgili. Kar su yi musu ba'a, kar su yi musu habaici, kada su raina su, kada su faɗa musu kalmomi wanda suke nuna cewa ba su ɗauke su a bakin komai ba, domin wannan baya tabbatar da alaƙa wadda take ta imani ko ‘yan uwantaka ta imani da Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya tabbatar ko ya sanya ta a tsakanin muminai, a tsakaninsu da junansu. Da haka wannan hani na cewa kar a yi wa juna raini da izgili zai iya kasancewa a cikin abubuwa kamar haka. In ma ka raina ko ki raina ‘yar uwarki bisa wata halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta da ita, ko kuma bisa ki raina ta bisa ganin cewa ke kina ganin kina kan wata daraja ko wani matsayi ko wata alfarma daga cikin daraja da matsayin da Allah yake azurta bayinsa da shi a rayuwar duniya. Kina da abin hannu, ni ‘yar gidan suwana ce, babana shine wane, ‘yan garinmu su ne kaza, ƙabilarmu ta fi ƙabilar suwana daraja. Wannan sai ya ba da lasisin da za ki raina wadda take ta fito ko ya fito daga ɓangare ko wani yanki na al'umma da kike ganin kin fifita a kan shi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa waɗanda na lissafa, ko ma da waɗanda suka fi su suna nan da yawa cikin sabubban da suke sanya ɗan adam ya raina ɗan uwansa ɗan adam, ya riƙa ganin cewa shi fa yana da wata falala ta musamman wadda ta kasance za ta gadar mishi da ɗaukaka akan wannan wanda yake ganin bayi da wannan abin, bayi da wannan ni'ima da yake gani cewa ita za ta ba shi lasisin da zai yi ma wa ɗan uwansa wani izgili ko wani raini ko ba'a ko habaici ko ma dai menene shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani haka. Kuma malamai suka ce shi izgili in za ka yi mawa ɗan uwanka mumini, ɗan uwanka musulmi, to dukkaninsa abin ƙi ne, dukkaninsa haramun ne. Amma mafi munin izgilin da mutum musulmi zai yi mawa ɗan uwansa musulmi shine kai mishi ba'a ko izgilanci akan halittarsa. Domin sa'ilin da kika tsinci kanki kina yi mawa ‘yar uwarki ba'a ko kina mata habaici na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta mata a jikinta, to ki sani cewa ba da ita kike yi ba, kina yi ne da wa? Da Allah Maɗaukakin sarki, domin ba ta da wani tsimi, ba ta da wata dabara ko ra'ayi akan abin da Allah ya halicce ta akan shi. Da haka sanda ka zo kake kushe abu, kake tuhumar abu, to kana tuhumar wanda ya yi wannan abin ne ko kana kushe wanda ya yi wannan abu. Da haka akwai haɗari mai girman gaske ya kasance mutum ya riƙa ɗaukan wani nau'i na halitta yana yi mata ba'a ko yana kushe a gare ta cikin abin da ɗan adam ba shi ya gadarwa kansa ba, ko kuma bai isa ma ya halitta shi ba, halitta ce da samuwa ta Allah Maɗaukakin sarki. Amma duka dai izgili abu ne wanda yake mummuna, abu ne wanda shari'a ta yi hani da a yi shi. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ta iya yiwuwa cewa waɗannan mutanen da za ku yi mawa wannan izgili ko za ku yi mawa wannan ba'a sun fi ku matsayi da ɗaukakar sha'ani a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Domin al'amarin ba wai da abin da yake bayyana ba ne na zahiri, ba wai da abin da ido ka iya gani ba ne ba, ba wai abu ba ne ba da tunanin ɗan adam yake ƙurewa a kansa. Al'amari ne wanda yake ya wuce sanin ɗan adam. Ɗaukakar daraja da samun matsayi da zamantowar mutum shine ya fi falala akan wani yana komawa ne zuwa ga matsayin da mutum yake da shi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafi ɗaukaka darajarku, mafi zamantowa abin a girmama shi a karrama shi shine wa wanda yake ya samu babban matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ta iya yiwuwa wannan da kike ganin ta ba komai ɗin ba, wannan wanda kike ganin ta ita ba 'yar gidan kowa ba, bata mallaki komai ba, wannan abubuwa na zahiri da su zaki hukunci, to lallai ki sani cewa kin yi wa kanki raguwar dabara, kin sa kanki a layin da ba zai bille miki ba, domin Allah ya riga da ya gama ba da ma'auni na cewa mafi ɗaukakar daraja shine wanda yake da ɗaukakar daraja a gurinsa. Mu kuma a haka a zahiri ba mu da wani abu ko wani ma'auni ko wani tunani da za mu haska da zai tabbatar mana da cewa waccan Fatima ita tafi matsayi a gurin Allah sama da Khadija, ko waccan Aminar ita tafi ɗaukakar daraja a gurin Allah sama da Nafisa, sai abin da ya bayyana a zahiri.
Na bisa kyautata zato da za mu yi mawa bawa akan abin da muke gani yana yi na ƙoƙarin kamantawa da bin umarnin Allah subhanahu wata'ala a zahiri. Amma duk da haka Allah sukan faɗa a ranar gobe kiyama bayan sun kasance sun aikata ayyuka na alkhairi a rayuwar duniya, suna ganin cewa in suka je can tasha. Mu akan abin da muke gani sai mu ce wane tasha, wane makarancin alkur'ani ne, wane mai yin sadaka ne, wane mai kaza ne, wane mai kaza na. Sai a je in an je hisabi sai an fito da ayyukan nan, sai Allah me dalilin da yasa wanan nan ya aikata kaza, sai mu ga ashe waɗannan ayyukan mutum ya aikata su ne ri'a'an nas, ya aikata ne saboda ya burge mutane, a ambace shi a ce ya yi kaza na alkhairi, a buga misali da shi, a yi kaza, a yi kaza, sai ya zamanto ba yi da me ladan wannan ayyuka. Dora mu akan ta ita shine a yi wa mutum fatan alkhairi, a kyautata mishi zato, a bi shi da addu'ar cewa ayyukan alkhairin nan da ya yi to Allah maɗaukakin sarki ya karɓa, ya yafe mishi kurakuran shi. Wannan shine abin da zai fi zamantowa alkhairi gare ki ga kuma mamacin shi karan kansa, domin wannan addu'ar gafarar da kike mishi za ta iya zamantowa ta amfana mishi, ta zamanto sila ko sababi da Allah zai yafe mishi wasu kurakuran shi da ya aikata a cikin ibadunsa. Da haka Allah madaukakin sarki da ya ce wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, kada ki tozarta yar uwarki ko ki aibata ta, ta iya yiwuwa ta kasance ko ta kasance ta fi ki alkhairi a gurin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku aibata junanku da munanan laƙubba, ku sanya ma junanku sunaye waɗanda suke na kawai, sunaye wanda babu alkhairi a ciki, ma'anonin wannan sunaye ba sa kunshe da ma'ana wadda take ingantacciya, ma'ana wadda take mai kyau. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta cewa a sanya wa musulmi suna wanda yake mai amfani, suna wanda yake kunshe da ma'ana wadda take mai kyau, ba ma'ana wadda take mummuna ba. Da haka in kika zo kuna aibata junanku da sunaye waɗanda suke na wargi, wanda suke kunshe da siffofi ko ma'ana ko saƙo wanda yake mummuna, to ki sani cewa kina aikata abin da Allah ya hani da aikata shi. Sanya ma juna sunaye na wargi, musamman idan ya kasance mutum bai son wannan sunan da ake faɗa mishi, ko da yana so laifi ne, amma in ya kasance baya so to laifin ko nauyin abin ya ƙara ƙaruwa, domin zai kasance duk sa'ilin da kika faɗa kin cutar da ita ko kin sa ta za ta ji wani damuwa ko ƙaiƙayi a zuciyarta cikin abin da ba a so musulmi ya yi mawa ɗan uwansa musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku kasance kuna yi wa junanku zinɗe a tsakaninku, ku riƙa yi wa junanku zinɗe, kuna nuni da juna, kuna kushe juna ta hanyar lafuzzan da za ku yi amfani da su da bakunanku ko kuma ishara da za ku yi da ayyukanku. Wannan sifa ce wadda take mummuna. Allah Maɗaukakin sarki ya kausasa lafazi a ma'abota irin wannan sifa, wailul likulli humazatin lumaza. Da haka idan ya kasance zaki zinɗan yar uwarki ko tana zaune ko ba ta zaune, ga ta nan ta taho, sai ki riƙa ishara kina nunawa da idanki, kina kiftawa ko da bakinki ko da hannunki na cewa ga ta nan, kina ƙoƙarin ki aibata ta ko ki nuna cewa ga mai hali kazan nan ta zo, to ki sani kina aikata abin da Allah baya so, abin da Allah ya kausasa lafazi a kansa. Ko kuma ya kasance kina magana a kanta tana zaune, baiwar Allah, ki riƙa habaici bata san da ita kike ba, kina kushe ta, kina kushe ko halitta ta ko ɗabi'unta ko gidansu ko wani abu wanda yake ya shafe ta, ko kuma in ta tashi bata nan a bayan idanta kike aikata haka, to ki sani kina aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Hammazin masha'in binamim, Allah ta kowane fuska a wani nasoshi daban-daban a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacciya ya yi hani da aikata irin waɗannan ayyuka a cikin mu'amalolinmu tsakaninmu da juna. Kusan lokacin da ya kamata a ce mun dakata ya karato, za mu tsaya a cikin kan wannan gaba ta wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Idan Allah mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya da dama, gobe insha Allah ta'ala sai mu ci gaba da bayani akan wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.